Idan ka ji mutum ya ce kasuwancin shi babu riba, ba yana nufin gaba ɗaya babu riba ba ne. Yanzu zan koya muku yadda za ku gane idan kasuwancin ku mai ƙurarriyar riba ne, ko mai matsakaiciyar riba ne, ko mai wadatacciyar riba ne. According to NYU report on US, wato New York University report, cewa duk kasuwancin da ribar shi bata wuce 5% ba, to mai ƙurarriyar riba ne. Ya za ka gane kasuwancin ka mai ƙurarriyar riba ne? Idan kayan da ka saida na ₦1,000 ne, sai ya zama ribar ₦50 ce, ko kuma kayan da ka saida na 10,000 ne, sai ya zama ribar ₦500 ce, ko kuma ya zama kayan da ka saida na 100,000 ne, sai ya zama ribar 5,000 ce, ko kuma kayan da ka saida na miliyan 1 ne, sai ya zama ribar 50,000 ce. To wannan duka 5% ne, kuma kasuwanci ne mai ƙwararriyar riba. Abu na biyu, yadda zaka gane idan kasuwancin ka mai matsakaiciyar riba ce wadda babu laifi, to shine ya zamanto kana iya samun ribar da ta kai 10%. Ya zaka gane ka samu 10%? Shine idan ka sai da kayan 1,000, ya zama ka ci ribar ₦100. Idan ka sai da kayan 10,000, ya zama ka ci ribar ₦1,000. Idan ka sai da kayan 100,000, ya zama ka ci ribar ₦10,000. Idan ka sai da kayan miliyan 1, ya zama ka ci ribar 100,000. To wannan kasuwanci ribarsa babu laifi, matsakaiciyar riba kenan. Sai na uku, kasuwanci mai wadatacciyar riba wanda ribar ta kai 20%. Yadda za ka gane idan kana samun ribar 20% shine idan ka sai da kayan 1,000, ka samu ribar ₦200. Idan ka sai da kayan 10,000, ka samu ribar ₦2,000. Idan ka sai da kayan 100,000, ka samu ribar ₦20,000. Idan ka sai da kayan miliyan 1, ka samu ribar ₦200,000. To idan kasuwancin da kake yi kana iya samun ribar da ta kai wannan adadin, to kasuwancin ka mai riba ne sosai, kuma ya kamata ka ci gaba da dagewa kana yin wannan kasuwancin. Idan kun fahimta, mu haɗu a comment. Idan kuna da tambaya ma, mu haɗu a comment. Na gode.